Da shugaban 'yan sanda na ƙasa Olatunji Rilwan Disu yanzu haka da iya cewa ya kafa wata kwamiti mai ƙarfi domin a duba batun ƙirƙiro da sabbin 'yan sandan jihohi a Najeriya, domin watakila kafa 'yan sandan jihohi na ana ga shi zai kawo ƙarshen kashe-kashe da matsalar tsaro da ake ci gaba da fuskanta a Najeriya. Kai me fahimtan ka ne kan game da kafa 'yan sandan jihohi? Kana goyon bayan a kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya?
100%, 100% nake goyon baya. Domin ni yanzu misali a ce ka ɗauki ɗan sanda, ni mutumin Bauchi ne. To na san unguwar Malam Goje, na san unguwar Gwamba, na san unguwar Borno, na san kaza. Ba yadda a yi a ce a wani gida a irin waɗannan wurare ina matsayin ɗan sanda, in ban san yaron da aikata laifi ba zan san ubansa. In ban san ubansa ba zan san kakansa. Kaga amfanin state police kenan. Ɗan sandan jiha ya san lungu da saƙo. Yanzu misali, me yasa yawanci sojojin ƙasashe wajen sun shiga wata ƙasa suke samun matsala? Ba san lungun ba, ba san saƙon ba.
Baƙi ne wajen.
Baƙi ne a wajen. Amma ɗan sanda ainihin ɗan asalin jiha ya san zuriyan mai aikata laifi, ya san wanda za a samu, in ma ya gudu ne ya ɓuya a wani waje, ya san yadda za a kama. Ai wato mutane ba su gane state police wani ɗan sandan jiha yana da matuƙar amfani.
Fargaban da ake gwamnoni ana ga tunda sun ƙware wajen kama karya da murƙushe 'yan adawa, baka tunanin kafa 'yan sandan jihohin nan zai sa watakila gwamnoni masu tafiya ko kuma masu shigowa su iya amfani da waɗannan 'yan sandan jihohi watakila domin cin mutuncin 'yan adawa da kuma kare dimokuraɗiyya kamar yadda ake zargin su?
Yanzu Malam Hamza, da yake hannun gwamnatin tarayyar, wasu gwamnoni ne ba su amfani da kwamishinan 'yan sanda jiha? Sai dai ka ce za a iya ragewa, saboda akwai wani abun da gwamnan jiha ɗin bai ba sai shi kwamishinan 'yan sanda ya samu umarni daga Daga sama.
Daga sama.
Amma wala duk suna amfani da kwamishinan 'yan sanda a wasu abubuwan da ba a sani kuma a samu biyan buƙata. In kaga wanda aka sani ɗin ya fito fili, shine wanda watakila daga Abuja a sa baki, shine yin abun ya yi kamari. Amma wala duk suna amfani da kwamishinan 'yan sandan nan suna samun biyan bukatunsu. Kuma na sha faɗi cewa in kuka ga mutane shugabanni suna mulkin kama karya, to wallahi an ƙyale su ne. Amma idan akwai wayewa, akwai ilimi na demokradiyya, ba za a yi wannan cin kashi ba. Bari in baka misali, shekaru kamar 30 da suka wuce, lokacin ma sojoji suna da martaba, ana tsoron su a nan cikin garin Bauchi. Wani lieutenant na soja, wani Bayarabe, ya je buge wani tsoho a mota a unguwarmu. To ya buge shi a mota. Sai 'ya'yan tsohon nan suka tashi haikan kawai su a nemo musu haƙƙinsu. Sai suka yi wata dabara, sai suka same mu, domin lokacin mu 'yan boko ne, mun iya rubutu.
Kuna matasa.
Muna matasa. So gaya mana. Ai wallahi muka shirya wata wasiƙa da Turanci.
Ka rubuta.
Muka rubuta. Sai ofishin commissioner of police Jihar Bauchi, lokacin ana kiransa Zakari Malhabi.
na jihar Bauchi.
Da yawa ma ba san shi ba. Muka kai, ai da ya ga rubutu. Ka san duk abu da za ka yi in dai a rubuce ne yana da hatsari. Da ya ga rubutu, ya ga na matasan da suka sa abin, ba mu nemi fada da sojan ba, ba mu ce abin nan. Amma mun san cewa muka yi haka za su zai sake turo sojoji su murƙusa mu ma. Da muka yi takarda. Taɗin da nake maka da wuri ya wuri, sai da aka kafa wani ɗan ƙaramin kotu a ofishin kwamishinan 'yan sanda. Aka kirawo wannan lieutenant ɗin.
Na soja.
Eh, brigade commander ɗin ya turo wani captain ya zo ya representing brigade. Lokaci akwai gaskiya, Alhaji.
Saboda ku rubuta takarda mai zafi.
Mun rubuta Takarda petition, don ba a san inda takardar zata yi ba. Aka yi shari'a. Taɗin da nake maka nan, sai da aka ba mu haƙuri muka janye. Kuma sannan daga ƙarshe wannan abun ya jawo aka ɗaga wannan sojan daga Bauchi, kuma ya ɓata masa record. To saboda haka abin da ya sa na kawo maka wannan shine, wallahi duk wani mulkin kama karya da ake cewa gwamnoni da su yi amfani da 'yan sanda, in aka samu wayewa da ilimi, a yi rubutu, a tura duk inda ya kamata a tura, a daga hankali, to shine. Amma in kace za ka yi faɗa da mai mulki kai tsaye, zai murƙusa ka ne. Amma ka nemo wata hanyar da za ka nemi haƙƙinka. Saboda haka dole 'yan Najeriya su zama wayayyu ne, su zama suna da ilimi, sun san hanyoyin da za su bi. Wallahi duk shugabanni za su rage cin kashi da zaluncin da suke wa mutane. Ka rubuta, ka doka petition, ba gwamnan da ya fi ƙarfin ka doka petition a kansa.
Duk da gwamnoni suna da rigan kariya a ƙa'ida.
Suna da rigan kariya, to amma ai akwai waɗanda ba su da rigan kariya. Misali, idan ya yi amfani da kwamishinan 'yan sanda ne aka ci zarafinka, shi kan gwamna ya tsallake, to kai kana da kariya ne?
Shi kwamishinan 'yan sanda.
Shi Kwamishinan 'yan sanda, kana da kariya ne? In gwamna ya yi amfani da kwamishinansa ko sakataren gwamnatinsa ya ci zarafinka, su suna da kariya ne? Ba ka doka su a kotu? Shi ne kawai saboda yana da kariya. To amma kariyan ma da yake da shi, kwanan baya ba gwamna Bago na jihar Niger ba ya sa aka rufe wani gidan rediyo, aka masa ca, ba dole ya buɗe ta ba? Saboda haka kar wato a samu 'yan ƙasa waɗanda yake wayo da abin nan, su ne za su iya checking ɗin wato zalunci da shugabanni za su.
To amma a ganin ka, me yasa galibin matasan arewacin Najeriya yanzu ba su iya rubutu da karatu ba, sun fi damuwa da kafe kyamara da surutai na banza a kafofin sada zumunta na zamani, inda ya kamata a ce sun rubuta a bi haƙƙi ba su damu da wannan ba? Me yake kawo waɗannan matsaloli ne ma matasa arewacin Najeriya, hankalinsu ya koma kwacokan kan maganan kafofin sada zumunta na zamanin nan?
Wato dama can muna da tarihin rashin ilimin zamani na boko.
A arewa.
A arewa. Yanzu tayin da nake maka nan, kwanan nake karanta wata takarda da Profesa Abubakar Sani Sambo ya gabatar a saukan karatun da jami'ar Sa'adu Zungur ta yi, domin shi ne babban bako mai jawabi. To arewacin Najeriya tana da yaran da yake ba su makaranta a duniya, waɗanda yake a arewacin Najeriya yaran da ba su zuwa makarantar zamani su ne na biyu a duniya yawansu bayan ƙasar Indiya.
A arewa.
A arewa, arewacin Najeriya. To mun samu wannan matsala ɗin na rashin samun ilimin zamani boko. To Alhaji Karar Sardauna suka zo suka yi abin da za su iya yi, suka buɗe jami'a na Ahmadu Bello, ya kafa makarantu da dama na sakandare, su Government College Keffi, su wane ne da sauransu, Barewa College. To amma har yanzu akwai wannan matsala ɗin. Yanzu kuma mata ɗin da nake maka ma, a saukan karatun da aka yi na Sa'adu Zungur University, kashi 70 da wani abu maza ne, sauran kashi 28 ne ko da tara mata suka fita da digiri. Yanzu yaran matasa, kana maganar social media ne kawai. Yanzu ba abin da suka saka a gaba sai kallon ƙwallo. A social media da kaga suke ca a ciki, bambaɗanci ne da kwaram suke yi.
Ana ba su kuɗaɗe.
Ana ba su kuɗi. Su ɗauki hoton wannan ɗan siyasa suna sawa, suna zuga shi, ana ba su kuɗi. Amma ai yanzu misali idan ka shiga social media da za ka suna magana na ilimi. A'a, magana ne kawai na gulmace gulmace da fitsara.
Ko a rubuto a rubuce.
Eh.
Duk waɗannan kamar ba su san waɗannan ƙa'idodi ba.
Eh, sai ga wata yarinya ta fito a TikTok tana magana, ka rasa me take faɗa. Maganganun take ba wanda zai ƙara mutum da komai ba.
A sanya waƙoƙi, ana kaɗe-kaɗe, ana mummuɗa jiki.
Ko waƙoƙi, ta saka wani ɗamammen riga. Shikenan fa kawai fa aikin To me ne ilimi a nan waje?
Abinda suka iya kenan.
Me ne? Wallahi wani lokaci a unguwarmu ina wucewa ko na zo da wani shago da yara suka duka wani ihu da rana.
Saboda rashin tarbiyya.
Na ce, menene ya faru? Wasu suna kallon ball ne, wai an sha ne. Da suka doka wani ihu, wallahi da rana. Na ce, to kun ɗauki alhaki na, in ba ku nemi gafara na ba, wallahi zan muku Allah ya sa. Ka ɓata lokacinka matashi haka kawai kana ta kallo. Yanzu abin da aka saka a gaba kenan. Saboda haka idan ba ko malaman addini ko iyaye da sauransu da shugabanni an tashi tsaye ba, an karkatar da hankulan yaran matasa wajen yin abin da ya kamata wanda zai ƙara musu rayuwarsu, wallahi haka za su tashi ba su san komai ba sai bambaɗanci a social media, sai kallon ƙwallo.
To amma malaman addini su ma ana zargin su watakila sun karkata wajen ɗan siyasan da dai ba su kuɗi kullum, kaman abin da suke talla kenan, kamar yadda ake zargin su ko?
Wannan ga mun magana a baya da kai. Ai yanzu malamai, mu ba mu taɓa ganin malamai ma a duniya irin wannan. Malaman da fa, malaman musulunci fa suna lungu. Baya zuwa gidan kowa. Baya zuwa gidan kowa, yana lungu yana karanta.
Bai damu da duniya ba.
Bai damu ba. Amma na yanzu su ne nan shugabannin su kira su, su je su same su, su kaza su. Ka gani an samu matsala. Saboda akwai abin da ba za su iya gaya musu, in za su iya gaya musu a waje, Shi wato wai ana cewa wai malaman suka ai suna in ka taɓa su ce wai ai suna gaya musu akan suna tare da su. A'a, ai wato shugabanni da gansu nan, wani in ya san ba za ka fito fili ka caccake shi ba, amma ka koma kana gaya masa, ba zai aiki da shi ba. Shine matsalar da ake samu, ba za su yi ba. Amma yau inda za ka hau mimbari ka yi magana akan abin da suke yi ɗin, sai su razana. Sun san mutane sun sani. Amma in kai da shi ne ka je ka same shi, zai ce eh, ya ji ya karɓa, ba zai aiki da shi ba.
Sai an hau kan mumbari.
Sai in sun san cewa za a haɗa su da mutane, sai su yi aiki da shi. To kaji.
To yanzu ina makoman Arewa in aka ci gaba da tafiya da waɗannan rugujewan tarbiyya, rashin tarbiyya, da maganan kallace-kallace, da maganan dogaro da waɗannan kafofin sada zumunta na zamani, da matasan arewacin Najeriya waɗanda an ga hankalinsu kwacokon ya koma kan wannan wurare, saɓanin matasan kudancin Najeriya a lokacin da suka dowoma suka dukufa kan maganan karatu da maganan bincike-bincike da makamantansu?
A to, ka san Arewa mu muna da wani wauta. Ko da yake wasu suna ganin wai kyautatawa ne. Kaga samaruka suna zaune a gidajen 'yan uwa ko iyayensu, ba wani aiki suke yi ba. Kuma Ana ciyar da su.
ana ci da su.
Ba a koya musu sana'a ba, ba su tashi sun koyi sana'a ba. To kaga irin wannan duk yake jawo sata, sace-sace. Matasan suna buƙatan babban waya, suna buƙatan a gansu su ma sun kawo jiki.
Abinci mai kyau da
Abinci mai kyau da abin hawa da sauransu. Kaga sai sata ya shigo ciki. Kuma irin matasan da gansu tunda ba tarbiyya, kuma ana son abun duniya ɗin, ba kuma tarbiyyantar da su akan riƙe gaskiya da amana da neman abun kai ba. In ka ɗora su akan sana'a ma sai su cuce ka. 'Yan mata, to ga aure yanzu ga yadda yake. Ba auren ake samu sosai ba. Ka fahimce ni ko? To maimakon su ma su tsaya su yi ɗan nemi sana'an yi. Yanzu yarinya tana ganin ta saka hijabinta tana tuyan ƙosai a ƙofar gidansu, ta gama digiri, tana ganin Eh, ƙasƙanci ne.
Ƙasƙanci ne.
To amma kuma tana son babban waya. Ga mazan nan kuma su kuma inda za su baki babban waya su samu biyan bukatan su, za su miki komai. To me amfanin sa? Dole ne fa sai mun nutsu. Yawwa, mu nemi abun kanmu da maza da mata ɗin Arewa.
A cire dogaro da wani.
A cire dogaro da wani gaskiya. Wallahi a cire. Shi ne za a samu ci gaba. Amma ba haka ba kuma ana kallon su suna yin waɗannan abubuwa. Kallon ball ɗin ne, a'a, shiga social media na shirme da ba zai amfane su ba, duk ana ganin su suna yi kuma an kasa tsawatar musu.
To Malam Ɗanlami Batako, muna godiya da ka shigo ɗakin watsa labaranmu nan muka tattauna da kai kan batutuwa daban-daban. Sai a shiri na gaba da mu sake tuntuɓar ka kan wasu batutuwa na daban. A madadin mai kula da shirin Umar Muhammad Gombe da ke ofishinmu na Abuja, ni Hamza Aliyu da sauran jami'an da muka gudanar da wannan shiri muke ce da ku a huta lafiya, sai mun haɗu a jiko na gaba. Mun gode maka ƙwarai da gaske.
Na gode, na gode.